Na miki lale marhaban da shigowa shirin Damuwata.
To masha Allah, ni ma ne muku marhaban yan uwana masu ji, masu sauraro, da kuma kai ma mai aikin Damuwa Ta, babana na kaina.
To Hajjaju, ga ki a ɗakin namu. Shin menene damuwarki?
To masha Allah, wala quwwata illa billah. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai babana, zan fara da tun farko farkon damuwa, zan fara da kan abin da ya fara wanda zan dinga tafiya da shi in Allah da har ku ji inda gabar abin yake. To da farko dai Allah ya bani saurayi, zan ce tukunna. Saurayi Allah ya bani irin nagari, kuma kusan ɗan uwana ne tunda ya tashi da yawa wana, ni kuma na tashi da ƙanwarsa, muna tare muna tare. To daga baya sai ya yi tafiya. Da ya tafiya, ya tafi irin tafiyan nan da ake yi na neman kuɗi, da ya je yi shekara 5, wani ƙudura ta Ubangiji.
Shi ma kwatanan ya tafi?
A'a, Saudiya ce.
Shi Saudiya ne.
Wannan Saudiya ne. To da ya tafi Saudiya shekararsa 5, ƙudurar Ubangiji san Allah ya yi, Allah zai sa sai yana nan mahaifiyarsa za ta rasu. Amma lafiya kalau take, zuwansa bai fi da wata 1 zuwa 3 ba haka sai ta fara rashin lafiya har ta kai da Allah ya sa ta rasu. Bayan ta rasu, to ana nan dai ana ja ana ja, sai Allah Ubangiji ya sa ya zo ya kawo kuɗi gidanmu.
Bayan ya dawo daga Saudiya.
Bayan ya dawo daga Saudiya. To na ma rage maka, a lokacin da ran mahaifiyarsa Allah ya ɗora mata suna. Saboda duk abin da za a yi a gidan nan, to ni ma fa da kwano na. Inda sallah ce haka za a kawo min, in suna yanka sa da raguna, to haka za a yi rabar rago biyu a kawo min rabi, sannan an yi suya a kawo min. Kuma duk abin da mahaifinsa ya zo da shi sai an iba an aiko min da shi, tunda ba mu da nisa tsakaninmu.
Na gane.
To har Allah ya sa dai ana haka haka, to wasu daga cikin 'yan uwansa sai suka dinga irin nuna cewar wasu na so na, wasu ba sa so na.
Na gane.
Daga baya haka dinga ce min, akwai kannan san ciki ɗaya, su dinga ce min, ke karki auruwa ne, karki auruwa ne, ba shi da komai, ya je yayi shekara 5 ya dawo ba shi da komai, kaza kaza. Sai ce to kawai. Shi kuma sai Allah ya ɗora masa sona, ta kai ta kadi inda zai fita ma da hoto na yake yawo.
Komi ka gani ya yi faro da dalilinta. Damuwa duk inda ta zo, yarda Allah ya yi ka huta. Damuwa ta.
Kuma in makaranta za ni, haka zai tura a ɗauko ni. Idan unguwa za ni, haka zai tura ƙaninsa ya kai ni na wuni a dawo da ni.
A mota?
A mota, a lokacin babur ne.
Na gane.
Irin T5 ɗin nan.
Na Vespa.
Vespa. To lokacin haka zai dinga ɗawainiya da ni har wannan lokutan.
Haka.
To da Allah i dai dole za a yi auren, sai ba da aiko kuɗin aure. Yana aiko da kuɗin aure, ba a daɗe ba sai mahaifiyarsa ta rasu.
Allah sarki.
Mahaifiyarsa ta rasu, kaga ta tafi ta bar da wannan abin zancen aure. Ana nan ana nan, to sai kishiyar mahaifiyarsa tana da 'ya'ya ba su ba aurar da su ba.
Babansa yana da rai?
Babansa yana da rai.
Na gane.
Ya ce wa ta ita Allanka tafar sai an aure ta aurar da mata sannan ma za a fara aurar da shi. Kuma shine babba namiji a gidan.
Bayan an kawo kuɗin ki.
Bayan an kawo kuɗi na. Nan dai Allah dai an samu ta, abokinsa sai zo ya ga ƙanwarsa ta a gida wadda suke uba ɗaya, sai ya aure ta. Bai sifota 5 mu ma sai muka yi aure. Tun daga nan sai na shiga matsalar dangin miji.
Damuwa ta, wayo damuwa ta. Allah masanin damuwa ta.
Wannan san da yake min, ina yawan gaya masa ka daina nuna min so.
Gidan aka zaunar da ke?
A ba a gidan bane, gidan faccalar babarsa.
Na gane.
Nan da ke gidan babba ne, gidan babansa ne.
Gidan babansa ne.
Eh, shi bai gama.
Wani ɓangare aka yi a cikin gidan?
Yauwa aka bamu. Aka ce gashi nan mu zo mu yaƙi mu datsa mu zo na tunda gidan ƙato ne. To wannan abin sai sa ita faccalar baba tasu sai ta samu ni kuma karan tsana. Dan soyayya da waye da zami da miji, ko in ya kawo abu ko in ya fita, ta dinga min masifa. Ke kaza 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 kaza.
Facala ai kanwar miji ce koyar miji ko?
Eh, kanwar miji. Kamar faccalar babarsa, to matar kanin babansu.
Matar Tana gida.
Kanin babansu. Tana gida.
Matar Tana gida.
Kanin babansu. Tana gida. Muna nan muna nan, ta ga irin san da yake min. Komai ya kama ya ka abu sai yayi yawa, in iba in basu. Ashe wannan abin yi ne mata ciwo, ta dinga haɗa ni da yan uwansa. Ai ta asire muku dan uwa.
Ita take masa kaza, shi har ruwan wanka kai mata ike, ai iyo markaɗe, izo mata i mata girki, iwa irin maganganu dai. Shi kuma da ke zaman Saudiyan da iya ga abubuwan da Laraba suke wa matansu. Wallahi wata ran sai dai in tashi in ga ya gyara gida, ya har wanke wanke fa. Wanke wanke, shara, falo, waye mini, sai dai in farka ya ce min ga tea nan na tashi ki sha. Ya haɗa min wata ma ruwan wankan, ina da juna biyu haka shi zai kai min ruwan wanka. Abin kaka dai soyayya sosai.
Ake ta yinta.
Ake ta yinta. Wallahi ina nan dai, ina nan, ina nan, dangin miji ya suka sa min karan tsana. Gashi kuma ni kaɗai ce sirka a lokacin. Su tara ne maza a gidan, amma shi ne babba, shi ya fara yin aure. Ina nan, ina nan, duk inda na fita muka je taron dangin miji. To ni fa kullum ta Allah bana dawowa da kwanciyar hankali. Na ko Suna ko biki ko mutuwa, sun dinga eh ga ta nan ta asire mana yayan mu kaza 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 kaza.
Biki ɓangaren su ko wani taro ko mutuwa.
In na zo gidan ita ma mata kuma ba ta bari na in koyi samu kwanciyar hankali.
To a baya kin ce ana ta cewa kar ki aure shi saboda ba shi da kuɗi. Wannan attacking ɗin da suke miki yayi kuɗi kenan bayan ya daɗin kun yi aure?
Ina fa yayi kuɗin?
Mu je zuwa.
Ai ba a yi kuɗin ba.
To.
Duk tunaninsu shi san da ike mini har kai kan na zo in juya shi ko in menene ko me, ban san dai sanin menene manufarsu ba.
Na fahimta.
Nan dai aka yi aure, kaga har na zo na zauna kuma na samu wannan kalubalen dangin miji, kannansa, sannan ita wannan faccalar. Ni ban taɓa ganin ana cewa faccalar wannan tana samun, ana samun irin matsala da su sai a kaina. Idan abu ne na fita, sai ta buga waya ta ji ta gaya yan da cikin garin, ga ta nan kullum sai ta fice yawo take fita.
To.
Ni kuma dan mun sayin fita nake saboda in samu relief. Zan fita ko wajen kawaye na ko haka dai ƙawata, akwai ƙawata makociyar mu, tafi can, ko kuma wata nan zai fita sai ya ce mu fita tare. In na fita ya kai ni inda zai kai ni, in ya dawo sai ya ɗauko ni in taho. Daga nan har muka fara zuba 'ya'ya yara haka.
Shi baya aiki?
Aiki yake fita.
Na me?
Aiki yake a lokacin.
Na gwamnati ne ko kasuwa?
Eh, a kasuwa ne.
To.
Zai fice. In ya fice to kuma sai ya tafi da ni. In ya ajiye ni, in ya dawo sai ya ɗauko ni sai mu dawo gida. To wannan ma sai yake mata ciwo, kaga bana wuni a gida, bata san me nake ba.
To shi ya san wannan abubuwan suna faruwa?
Wallahi duk bana gaya masa.
Saboda ƙarfin ƙauna.
Saboda ƙarfin ƙauna, saboda kan na gaya masa ma iga ko na ina son haɗa shi da dangin babansa ne ko waye. Sai ran nan wani kudura ta Ubangiji. Akwai ɗan da aka yi min operation ya rasu. To na zo zan je in ja ruwa, ina jan ruwa sai cewa ta yau 'ya'yan, tashi daga nan kar a zuba maka ruwa ka janyo mana masifa, matar ɗan mai gida. Sai na ce to, na ce ruwa ruwa ai ba wuta ba ce. Nan dai ban saurare ta ba. Wallahi ikon Allah da Allah ya a ranar zai ji. Yana dawowa sai ya shige ɗaki. To window na yana shiga, yana cikin wajen ɓangaren falon su.
Na gane.
To yana ɗakin bata san ya dawo ba. Sai ta dinga zazzaga bala'i. Eh, yar kaza kazan uba, yar mecece, an kawo mana jaraba, an kawo mana bala'i, muna zaman zaman mu a cikin gidan mu an zo an raba mana gida, an hana mu sakewa, kaza kaza.
To ita ma ba auro ta aka yi ba?
Eh, ta dinga yi, ni dai na mata banza. Can sai Allah ya fito da shi. Ina fito da shi ce a wance abin da kike wa baiwar Allah nan shi yasa take ramewa.
Damuwa ta, wayyo damuwa ta.
Kuma a lokacin faɗan wali na rame, na lalace.
Duk wannan kibar taki.
Yi ina ai a lokacin ai wanda kibar ta yanzu ce.
Au.
Na rame, na fita daga hayyaci na, an ka gani sai ka tausaya min, kuma duk kallaga abin bala'in su ne. Idan fa kicin ɗina yana waje, idan ne abinci na ajiye miyar dage-dage da nama ko kifi, sai yanzu in tara an kwashe kuma an zuban ƙasa.
Eh?
Ƙasa ƙasa a cikin miyar.
Rana zafi inuwa ta zama mai kuna. Damuwa ta. Dukkan damuwa zuci fuskar mu takan nuna.
Wataran ba ma nake miyar ba, shi yake miyar da kansa. Zai yi kayansa lafiya, sai ya zo ana cin abinci sai ya ji ƙasa.
Suna da 'ya'ya ne ita fatalar?
Suna da yaran. Yaran ne ai fitinannu, su suke take sa suke yi min abubuwa.
Sun girma ne yaran ko ƙanana ne?
Sun ɗan girma a lokacin. Ɗan girma, ɗaya bai fi shekara 9, ɗaya 12 haka, ɗaya 13, 14 haka suke. Su su huɗu, Eh, maza da mata.
Maza da mata ne.
Ita kuma budurwar ba dama in wanka in kwalliya. Lokacin da aka yi aure ina da gwalagwalai. To in na sa gwal a kunne na ko na fata dinga cewa eh mu ma dai wata ran za mu sa wannan gwal ɗin da ake mana iya yi da shi. Kaza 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 kaza.
Shi ya sai gwal ɗin ne? A lefe?
A'a, daga gida na taho da kayana. Mahaifana ne suka bani. Haka dai in gaya maka dai kai.
Tafiya te tafiya.
Ina Tafiya te tafiya. Ina nan ya ce au dama abin da kike mata kenan. Sai cewa to shi kenan, ke ma kin haifa, ga ta nan a gaban ki, daga nan har shekara 5 zaki aurar da ita, ke ma sai Allah ya saka mata.
'Yar wace ce yarinyar?
Matar dai wadda ake auren ta faccala babar mijina.
Inna lillahi.
To 'yarta.
Shi wancan mijin nata ya suke da mijinki?
Shi kamar uba ne a gunsa.
Na gane. Shi da alaƙar sama da mijin ne ba da ita ba.
Babansa ne. Eh, ba da ita.
Dora.
To ana nan an ikon Allah ko sai da aka shekara 5 Allah ya kawo mata miji, mijin ma kuma irin yaron almajirin babanta.
Ita 'yar tata.
Ita 'yar tata. Aka zo aka yi aure, ta tafi can wani ƙauye. Da ta je ƙauyen nan ita ma Allah ya rama mani. Ya dinga azabtar da ita, ya dinga azabtar da ita. Ƙarshe dai sai da ma ita auren ya mutu. Ni kuma ina nan tare da mijin.
Ta dawo gidan kuma?
Ta dawo gidan, ta zo ta zauna, aka ɗora.
Ko cin zarafi ko butulci aka ma malam damuwa ta, ko ke akawa duk a harkar mu ta 'yan adam damuwa ta.
Ta haihu?
Ba dama ta haihuwar ta ina ji uku ne a lokacin.
Da ta taho da su kuma.
Eh, ta taho da su maza. Ba dama ne wanka na fita sai a ce na fita yawon iskanci. Na fita kaza, a je a gaya dangin mijin. Kaza kaza kaza, tana yana kallo na yake min kaza, yana kallo na yake kaza. Shi ma nan uban sai je ya samu wansa. Shi fa siriki na kenan.
Fahimta.
Sai je samu wansa.
Oh, har da shi shi ma wai abu?
Yi mana. Har da shi shi ma in ga maka ai matar ce take ziga ta.
Na fahimta.
Matar tasa take ziga shi tun baya ji, tun baya jari da yake ji. Idan na fita sai a ce ai na fita. A lokacin fa aikin makaranta nake zuwa. Sannan na fita aikin asibiti a lokacin. Shi ma in na fita a ce min ai na tafi kaza, na tafi wane ne, na tafi kaza, sai ran nan sai cewa ai dai matata ce. Tunda shi ya san inda nake zuwa. Yace kuma duk abin da za ta yi babu ruwanku, ta je ta yi. To wannan ma sai to aka yi na ai na gama da shi.
Tikitin ma da kika samu ma an yage shi.
Na gama da shi. Ai na gama da shi. Shi kuma ran da iya zaune sai ya je gidansu, yana shiga gidan sai ya ji ana zancen. Yan uwan suna cewa ai ta gama da shi sai yadda ta yi da shi, ai kai kun je ku ga kaji da zabi da wata tsiya sai kayan daɗi sai gidan wani. Yana ji sai juyo iyar bas ya dawo gida. Yana zuwa sai ce min wancan na ci na mace zo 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 na zo. Ya ce ɗauko kwano, na ɗauko, ya ce ɗauko ruwa, na ɗauko ruwa, ya ce to wanke hannu ki ban na sha in dai dan da ƙaunace ki ne.
Karmi karaya duka fararre zai kare manufata.
Ya ce eh, ya ce gida na shiga na ji ana cewa kin wanke hannu kin bani na sha. Ya ce a wanke hannun shine wani abu, ya ce to Allah ƙara ɗora min ƙaunaki a zuciyata. In dai dan mu zauna lafiya ne. Wallahi muna nan dai, muna nan dai, ikon Allah babarsa ta rasu, babansa ya zo ya rasu. To kafin babansa ya rasu aka je aka kai wani gulma, lokacin ma mahaifana suna nan.
Shi ma ya rasu.
Ai na yi kaza ne kaza, ban ma san na yi ba.
Kin yi kaza kaza me?
Irin wai ina zuwa ina zagin kanin babansa, in ne masa rashin mutunci, ina waye, sai abin babansa Ake gaya wa wan baban nasa.
Ake gaya wa. Na gane.
Kin gane me ake cewa? Shi sirikina na gasken bayan wannan sirikin na baya kaninsa, to shi matarsa take gaya masa.
Na fahimta. Babansa da ya haife shi, shi mijin naki.
Yauwa, shi ake zo ake gaya masa.
karanta wannan. Kina zagin wanda kuke gida ɗaya.
kaninsa Yawwa.
Haka.
Abin nan yi min ciwo, ina zaune wannan na mun je unguwa mun da shi, na zauna kenan zan zuba a girki.
Kirawo ki ya baban To?
Eh, kawai sai ga kaninsa ya zo, an turo da shi da abin hawa. Ki zo, baba yana neman ki, kuma ke kadai yake so ki gani. Sai na ce to me nayi? Ai ce ke dai ki zo. Na ce to. Kafin na zo na ji na ta an kawo babata, an kawo babana.
Gidan baban nasa?
Eh, an kawo su.
Allah masanin damuwa ta, wani laifi ne damuwa ta.
To kafin na zo ni da na ji mama tana cewa kai, ai wance ba za ta yi ba, ni na ba ta tarbiyyar na san ba za ta ga babba ta yi masa rashin mutunci ba. Ina shiga gidan sai cewa ta min wance, na ce na'am.
Wace ce?
Ita mahaifiyata.
To.
Ta ce kin ga an kama nan, ni kuma tun da nake da ke tun kina karama har na aurar da ke ban taba ganin an zo an ce ga abin da kika yi ba. Ta ce amma kuma ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba, zan yi shaida ke ba, ban sani ba ko canja kika yi. Na ce hajjiya me ya faru? Ce ai kin ji kin ji kin ji. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ji, ta ji
Na ce kin je? Ya ta ce min ai an zo an ce kina zagin kanin baban mai gidanki, kuma kina ciwo matarsa mutunci, sannan kina girki ba kya basu, sannan kina fita sai kin ga dama za ki dawo, sannan 'ya'yansa za su ga kin zo da abu za ki basu ba.
Ga babanki, ga babarki, ga kuma babarsa mijin.
Babata, Shi babarsa ta rasu a lokacin, sai babansa.
Sai babansa, to.
Eh, sai babansa. Sai na ce haka aka yi hajjiya ta ce na sai na shiru ban mata musu ba. Na ce amma hajjiya ki yi haƙuri ki yafe mu. To.
To ƙudurar Ubangiji sai babansa mahaifi da ya kira ba iyayen nan nawa, muka zo muka haɗa ana zaune, ita wadda ta kawo gulmar sai aka neme ta aka rasa.
Ita waccan matar?
Ita waccan matar. Aka yi ta zo ta ki zuwa. Can dai aka ja ka tura aka ta zo, da ta zo sai ya ce to ƙara maimaita abin da kika faɗa.
Ta.
Ya ce ta yi to ranka ya daɗe, ai baba an yi abin da aka ya wuce, daman dai a ja mata kunne, kaji kaji ka ta kuma maimaitawa. Sai ya ce to alhamdulillah. Ya ce wancan, na ce na'am. Ya ce to yanzu abin da nake so da ku, gida gidana ne. Ya ce ku je ku sai bulo da siminti ku raba gidan. Ice sannan kuma girki girkin ki ne, ki girkin ki ba tare da kin bai kowa ban ba almajiri da kika yi niyya ba.
Ke ake gaya wannan?
Ni yake gayawa. Ya ce kuma in kin fita ba zaman kowa kike ba, zaman mijinki kike yi.
Haka ne.
A lokacin sai cewa yi masa kuma duk wanda ya ƙara tayin min da hankali bai yafe masa ba.
A kanki?
A kaina, daga 'ya'yan har su.
Karmi fushi mi tawakkal kwairi ba dam. Damuwa ta Allahu a'alam. Damuwa ta shi ne a'azam. Damuwa ta shi zai yaye damuwar ta zama kafara, karmu manta.
Nan dai na samu wani daɗi a raina. A nan mahaifana suka gode wa Allah, suka gode wa Allah, suka ce to alhamdulillah, kaga abin da nake gaya maka ko? Yace ni daman na san yarka ba za ta yi ba. In ji shi baban mijina.
Na fahimta.
Ya ce na san ba za ta bai ce ana san tarbiyyar da ka bi a yanka.
Shi mahaifinki me ya ce?
Shi mahaifina a lokacin ba abin da ya ce.
Ya shiru.
Shiru da ke ba fulatani ne mai kunya.
Allahu akbar.
Sai ya shiru. To gara baba ta ita ta yi magana. Da na zo ta ce min kin ji kin ji abin da aka ce, ta kware min ta gaya. Na ce to hajiya ne shiru na ki ba ta amsa. To da aka zo aka wannan warwara, to shikenan sai Allah ya taimake wallahi ba a fi wata 5 zuwa 6 ba shi ma baban sa ya mutu.
Duk inda ta zo yarda Allah ya yi ka huta. Damuwa ta.
Bayan ya rasu ashe abu bai kwanta ba.
Mahaifiyarsa ta rasu, mahaifinsa gashi ya rasu.
Ya rasu.
Ta.
Ana nan ana nan ana nan dai ina wannan abin ina nan ni kuma duk abin da za a yi bana zuwa gaya mahaifana.
Me yasa?
Ni nake shanya abin saboda na samu miji da jajirtacce. Saboda shi a kaina sai ya faɗa da ƙannansa. Saboda shi baya ya faɗa ya gaya masa ya ce auro ta ne.
Haka.
Kuma aurar da ku za a yi. Ya ce yadda na auro ta kuma haka za a aurar a kai ku gidan masu. Saboda haka ba iyayenta suna so na suka bani ita. Ba zan zo a wulaƙanta musu ya ba.
Gaskiya ne.
To wannan dai shine abin ya dinga yi musu ciwo. Ana nan ana nan ana neman mahaifiyata sai ta rasu.
Allahu akbar.
Rana zafi inuwa ta zama mai kuna. Damuwa ta. Dukkan damuwa zuci fuskar mu takan nuna.
Ana nan to kaga zafi biyu. Ba a daɗe ba sai ya zo ya sami ya zauna da ni ce to yanzu kin ga ni maraya ba uwa ba uba, ke ma yanzu marainiya ba uwa sai baban sai babban. Na ce masa eh. Ya ce to ki riƙe ni tamkar uwa ɗaya uba ɗaya miki, ni kuma zan riƙe miki amanarki.
Allah sarki.
To da yake babata tana son sa, sunan babanta ne, tana babana babana, to tana son sa, sai ce zan zame miki uwa, zan zame miki uba. Ya ce to alhamdulillah. Ana nan ana nan ana nan muna nan muna nan.
Daɗi ba daɗi.
Da daɗi ba da to akwai wani lokacin wani mulkin gwamna da ya wuce.
To.
Ana rage irin ma'aikata, ana wane ne ana waye a wannan lokacin.
Ma'aikata.
To bayan kasuwa da ke na ma rage maka yana aiki.
To yana aikin gwamnati?
Bayan kasuwancinsa eh.
To.
Yana aikin gwamnati.
To.
A wannan lokacin sai aka zo aka cire har da su a irin wanda aka cire ma'aikata.
Ma'aikata aka rage.
Aka rage su. Ana nan ana nan. To a kuma lokacin akwai lokacin da shi kuma wani gwamna ya shigo, shine wanda yake ba da Adaidaita Sahu.
To.
To yana wannan aikin Allah ya taimaka shi ma sai ya samu wannan Adaidaita Sahu.
Na fahimta.
Da ya samu sai bai yaro yake ja.
Ake kawo balance.
Ake kawo balance. Wannan kuma kuɗin A lokacin ba ni kuma ake kawo ko kwandala baya karɓa.
Ai balance bai fi 400 ba lokacin ko?
Ni ake kawo sai in wa yara abubuwa, in kai na, in wa yan uwa.
Ga daidai sauna a ce fa nan gida a kula da gida.
Kuma Yauwa, kuma Ga yara ne a gidan su kai sun kai wajen su 18 maza mata.
Kasuwa kuma zai dinga tara. Gidan naku?
Eh, mata. Kuma duk wadda za ta haihu ko kuma ta haihu, ni nake zan je in kai musu atamfa.
Na gane.
Ni zan kai musu abubuwa a tunanin a zuwan shi fa yake bayarwa, alhalin ni nake yi.
Shi yake
Ni nake yi, a zuwan kuma shi yake bayarwa.
Na fahimta.
To haka dai su tunanin su wannan abin da nake kuma za su ga na sa mai kyau, yara na mai kyau, mun fita. To wannan abin duk shi ya ƙara kawo musu bakin ciki.
Duk shi ne. Na gane.
To a wannan lokacin ana nan ana nan da ya daina aikin kawai sai ce ya zo zauna da ni, wancan na ce na mace ni fa jan Adaidaita Sahu za. Na ce Adaidaita Sahu za ka ja?
Da kanka?
Iyi, da kanka. Ya ce iyi. Na ce turka shi. Ya ce ai da in je in dinga maula Ko in ji yan uwana suna da shi, in je in ce su ban, su wulaƙanta ni. Ya ce gwara in nema da kaina. Ya ce gwara in nema da kaina. Ya ce ba sata ne ba. Ya ce nawa ne. Ya ce to ka je, Allah ya baka sa'a. Yana nan yana jan adaidaita so, aka dinga cewa kuma ihe ta kare masa, yanzu ya koma jan adaidaita sahu, kaza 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 kaza. In ya je kasuwa ya ajiye, in yamma ta ya ɗauka ɗin zagaye abin sa ya dawo ya ajiye. Haka dai haka dai, ana nan ana nan ana nan ana tafiya. Kawai ran nan sai na ga adaidaita sahun yana ba da wahala. Irin wahala lalacewa ya zo ƙarshe. Kawai kullum sai in tashi tsakar dare in dinga sallah. Allah, dan girman Annabi, Allah ka canja wani wata sana'a. Wani ƙudura Ubangiji. To akwai ɗan uwan babarsa, ƙanin babarsa da yake a Saudiya, wanda asalin farkon tafiyarsa ma shi ya kai shi. To sanadiyar auren da ya zo muka yi, ya daina tafiya. Daman ya ce ba inda zan je, zan ci gaba da zamana a Najeriya tunda na riga na aure ki. Sai na ce masu to Allah dai ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Wallahi ana nan ana nan ana nan, kawai sai ya duro Najeriya.
To masauraro, za mu dakata a nan. A shiri da gaban Allah da za mu ɗora sai mu ji durowarsa ko mai ta faru.